Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ga wasu tambayoyi guda biyar masu matuƙar muhimmanci akan duk musulmi da ma wanda ba musulmi ba. Kuma insha Allah za mu kawo muku amsoshin tambayoyin daga baya. Kuma za a samu amsoshin ne daga cikin Alƙur'ani mai girma da kuma ingantattun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaɗai. Allah ya haɗa mu a cikin ladan. Amin.
شهر الصلاة.
Tambaya ta farko. Ya tabbata a cikin Alƙur'ani mai girma cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya faɗar wani abu na ilimi daga son ra'ayinsa, sai abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da shi ta hanyar wahayi da Allah yake aiko mala'ika Jibrilu alaihi salam. To kenan hadisan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karantar da sahabbansa su ma yana samun su ne ta hanyar wahayi? Idan kuma su ma wahayi ne, ta yaya tun asali aka gane cewa wannan maganar ta Ƙur'ani ce, wannan maganar kuma ta hadisi ce?
الرحمن شهر التقاه يا رمضان شهر.
Tambaya ta biyu, menene hukuncin wanda kafirai suka haife shi a wata alƙarya kuma suka cusa mai baƙar tsana ta addinin Musulunci, don haka ya tashi a kafiri kuma har ya mutu akan haka? A lokacin rayuwarsa babu wanda ya taɓa zuwa ya kira shi akan addinin Allah. Kuma gashi a Ƙur'ani Allah ya ce ba zai azabtar da ku ba har sai an kai muku saƙon addini kun ƙi ku karɓa. Sannan kuma Allah ya tabbatar da azabtar da kafirai a cikin ayoyi masu yawa a cikin Alƙur'ani.
شهر العفو يا رمضان شهر السلام.
Tambaya ta uku. Hadisi ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kowanne yaro ana haifarsa ne akan addinin Musulunci, sai idan iyayensa ne suka canja shi. To shin hakan yana nufin idan ɗa ya zama kafiri ba laifinsa ba ne, laifin iyayensa ne? Idan kuma laifin iyayensa ne, duk da haka Allah zai azabtar da shi akan kasancewarsa kafiri? Tambaya ta huɗu. Shin daren Lailatul Qadari zai iya zuwa a cikin kowace rana daga ranakun watan Ramadan? Duk da cewa hadisi ya tabbata daga Sayyida Aisha radiyallahu anha cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ninka jajircewarsa idan goman ƙarshe ta Ramadan ta zo. To amma Allah subhanahu wata'ala yana aikata duk abin da ya so kuma a lokacin da ya ga dama.
بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب ربنا.
Tambaya ta biyar. Idan Allah ya ba wa mutum ikon ciyarwa kuma iyayensa guda biyu suna raye, wato mahaifinsa da mahaifiyarsa, sannan kuma Allah subhanahu wata'ala ya azurta shi da mata da kuma ‘ya'ya, to wa zai fara ciyarwa tsakanin iyayen nasa da kuma matarsa da ‘ya'yansa?
مرحبا.
Wannan tasha ta Kundin Shahara insha Allah za ta rinka kawo muku tambayoyi masu matuƙar muhimmanci a addini. Sannan daga bisani kuma mu sako muku amsoshin tambayoyin daga cikin Alƙur'ani da kuma ingantattun hadisai domin ƙaruwa da juna. Daga yau har zuwa ƙarshen wannan wata na Ramadan.
الصيام شهر الصلاة.
Ku danna subscribe da kuma ƙararrawar sanarwa a tashar ta Kundin Shahara domin kasancewa da mu a cikin duk abin da muke ɗorawa.